Jami'an gwamnatin Amurka sun fara tuntuɓar takwarorinsu na ƙasar Sin domin tattaunawa kan harajin kaya mai yawa da ya jefa kasuwanni a duniya cikin rudani. Harajin da Amurka ta kakabawa kayayyakin ƙasar Sin, wanda ya kai har zuwa kashi 145 cikin 100, ya fara aiki tun watan Afrilu, yayin da Beijing ta mayar da martani da sabon haraji na kashi 125 cikin 100 kan kayayyakin da ake shigowa da su daga Amurka. Wata kafar yada labarai ta ƙasar Sin mai suna Yuyuan Tantian, wadda ke da alaka da gidan talabijin na gwamnati wato CCTV, ya bayyana cewa Washington na ƙoƙarin tuntuɓar Beijing ta hanyoyi daban-daban domin tattaunawa kan batun harajin. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya sha faɗin cewa ƙasar Sin ce ke nema da kanta a zauna domin tattauna batun haraji. Kuma 'yan fansho a jihar Kano sun buƙaci gwamnatin jihar da ta ƙara inganta biyan kuɗin ritaya da yadda aka raba su da yadda ake raba su a faɗin jihar. Sun kuma yaba wa gwamnatin jihar bisa yin gyara a tsare-tsaren biyan fansho da aka yi kwanan nan domin inganta walwalar masu ritaya. Tsaffin ma'aikatan sun hallara filin wasa na Sani Abacha da safiyar yau, inda suka shiga cikin mambobin ƙungiyoyinsu da ke gudanar da bikin ranar ma'aikata. Da yake jawabi a madadin ƙungiyar, sakataren reshen Fage, Comrade Muhammad Lawal Fage, ya jaddada cewa inganta kuɗin fansho zai yi tasiri kai tsaye a rayuwarsu. Ƙungiyar ɗaliban Najeriya ta ƙasa NANS ta bayyana damuwarta kan abin da ta bayyana a matsayin tsoma baki ba bisa ka'ida ba da Seyi Tinubu, ɗan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, ke yi harkokin ƙungiyar ɗaliban. A cewar NANS, shugaban ƙungiyar na yanzu, Comrade Isa Atiku Abubakar, ya kasance wanda aka yi wa barazana da danniya ta siyasa da ake zargin Seyi Tinubu ne ke jagoranta. A wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na ƙasa na NANS, Orole Eniola Oyemi, ya fitar a jiya, ƙungiyar ta zargi Seyi Tinubu da ƙoƙarin karɓe shugabanci da harkokin tafiyar da ƙungiyar. Sanarwar ta ƙara da cewa wannan tsoma baki yana ƙoƙarin rage 'yancin ƙungiyar da rawar da take takawa a matsayinta na muryar ɗaliban Najeriya. To bari mu shaida muku cewa ana sa ran shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai kai ziyarar aiki ta yini guda a jihar Katsina a gobe. An bayyana wannan ziyara a matsayin ta farko da shugaban ƙasa zai kai jihar tun bayan hawansa kan mulki a shekarar 2023. Kamar yadda kwamishinan yaɗa labarai da al'adu na jihar Katsina, Bala Salisu Zango, ya bayyana. Ana sa ran shugaban ƙasa zai kaddamar da wasu ayyuka guda biyu daga cikin ɗimbin ayyukan da gwamnatin gwamna Dikko Raɗa ya aiwatar. Ya kara da cewa wannan ziyara za ta zama dama ga jihar don tattaunawa da shugaban ƙasa akan wasu daga cikin ƙalubalen da take fuskanta, musamman batun rashin tsaro. Sanata Natasha Akpoti Uduaghan, wacce aka dakatar daga wakiltar Kogi ta Tsakiya majalisar dattawa, ta jaddada aniyar ta na ci gaba da bin karar da ta shigar gaban kotu, inda take zargin shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio da cin zarafinta. A cikin wani martani da ta mayar ga wata wasiƙa daga lauya mai wakiltar Akpabio, Olisa Abakobasan, Natasha ta bayyana cewa ƙorafinta na cin zarafi ya ƙunshi gaskiyar abin da ya faru. Ta ƙara da cewa za ta adana sauran bayanai domin kotu, wacce ke da ikon yanke hukunci kan dacewar shari'ar ko kuma akasin haka. Sanatar ta kuma soki Abakoba saboda cewarta ya nemi ta bayyana hujjojin zargin cin zarafin da ta yi wa Akpabio a wajen bayanan da aka riga aka gabatar a kotun babban birnin tarayya dangane da irin wannan kara da matar Akpabio, Mrs. Unoma, ta shigar. Ɗaruruwan 'yan kasuwa sun wayi gari da asarar kayayyaki a ranar Laraba bayan wata gobara mai ƙarfi ta ƙone wani babban sashi na kasuwar wucin gadi ta Terminus da ke Jos a jihar Plateau. Kasuwar da ke cikin tsakiyar birnin Jos na ɗaya daga cikin manyan cibiyoyin kasuwanci da ke hada-hadar tufafi, takalma, jakunkuna da kayan ado iri-iri. Hukumomin kasuwar sun bayyana cewa gobarar, wadda ta faro da misalin ƙarfe 11 na daren Talata, ta lalata shaguna fiye da 500, kuma ana kiyasta asarar da aka yi ta kai fiye da naira biliyan 1. Da yake zantawa da manema labarai, shugaban kasuwar Alhaji Mustapha Ibrahim ya nuna damuwa kan yadda jami'an kashe gobara suka gaza zuwa wurin, duk da cewa ya ziyarci ofishinsu da ke kan titin masallacin Juma'a da kansa domin neman taimako. Mataimakin gwamnan jihar Borno Dr. Umar Usman ya buƙaci mazauna jihar da su kwantar da hankalinsu kuma su zauna a gida yayin da hukumomi ke aiki a kan lamarin. Biyo bayan fashe-fashe da dama da suka tayar da hankula a cikin birnin Maiduguri a daren jiya.
Mataimakin gwamnan ya bayyana cewa fashe-fashen sun samu asali ne daga gobara da ta tashi a ɗakin adana makamai na Barikin Giwa. Yayin da yake karyata jita-jitar da ke danganta lamarin da harin Boko Haram, ya roƙi jama'a da su yi haƙuri tare da bada haɗin kai, yana mai tabbatar da cewa jami'an tsaro na kan al'amarin. Hukumomi ba su fitar da sanarwa a hukumance ba kan adadin waɗanda suka rasa rayukansu ko irin ɓarnar da aka yi, amma ana ci gaba da ɗaukar matakan kare rayuka da dawo da zaman lafiya. Ministan ayyuka Sanata Dave Umahi ya bayyana cewa aikin gina babbar hanyar Legas zuwa Kalaba zai kammala kenan a watan Janairu na shekarar 2026. Umahi ya bayyana hakan ne yayin wata ziyarar duba aikin titin da ya kai jiya. Ya ce ana sa ran kammala gina kilomita 20 na titin daga Ahmadu Bello Way a Lagos a watan Mayu. A cewar sa, gefen titin da ake ginawa an samu wasu filaye domin bunƙasa yawon buɗe ido da masana'antu da gine-gine na kamfanoni da kuma gidaje. Bankuna za su fara cazar ₦6 kan kowane saƙon da suka tura wa abokan hulɗar su daga yau ɗin nan. Wannan mataki na zuwa ne bayan ƙarin farashin kuɗin sadarwa da kamfanonin sadarwa suka aiwatar bisa amincewar gwamnatin tarayya. Ana samun ƙarin na kashi 50 cikin 100, wanda ya ƙara farashin daga ₦4 da ake caji a baya zuwa ₦6 a yanzu. Tsohon tauraron Arsenal kuma ɗan wasan Faransa Thierry Henry ya bayyana cewa tauraron Barcelona Lamine Yamal na da dukkan alamu da zai zama sabon Pele. Henry ya bayyana haka ne bayan bajintar da Yamal ya nuna a wasan farko na zagaye na kusa da na ƙarshe na gasar zakarin Turai da aka buga a Camp Nou a ranar Laraba, inda suka fafata da Inter Milan. Idan za a iya tunawa, tauraron dan wasan na Spaniya ya zara ƙwallo mai ban mamaki a wasan da suka tashi da ci 3-3 da Inter Milan. Yayin da yake bayyana ra'ayinsa wata tattaunawa da CBS Golazo, Henry ya ce Yamal ma ya fi kama da wanda zai zarce Lionel Messi da kuma Cristiano Ronaldo a fagen wasannin. A ranar 1 ga watan Mayu na shekarar 1981 ne aka fara ayyana ranar ma'aikata matsayin hutu na ƙasa baki ɗaya a Najeriya. Jam'iyyar PRP da ke mulki a jihar Kano ce ta fara ayyana ranar a matsayin hutu a shekarar 1980, kafin daga bisani gwamnatin tarayya ta ɗauki matakin a hukumance. Mai sauraro, a haka muka kawo ƙarshen labarin.